Hukumar kula da bashi ta Najeriya ta gargaɗi gwamnatin tarayya akan ƙara karɓowa ƙasar bashi. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da shirinta na ƙarin kuɗin wutar lantarki a ƙasa. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da umarnin baiwa ma'aikata a jihar albashi gabanin gabatowar bukukuwan babbar sallah. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gano shirin wasu 'yan ta'adda na kai hare-hare a lokacin bukukuwan babbar sallah. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a, 5 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Yuli shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da shirin ta na yunƙurin ƙarin kuɗin wutar lantarki da kaso 40% a cikin watanni mai kamawa. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Ya ce matakin ƙarin kuɗin wutar zai ƙara wa talakawa matsin rayuwa baya ga wanda suke ciki a yanzu. Shugaban ya ƙara cewa shirin janye kuɗin wutar lantarki hakan zai nuna halin ko-in kula da rayuwar talakawan Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa hukumar kula da harkokin wutar lantarki ta Najeriya NERC ta bayyana shirinta na ƙarin kuɗin wutar lantarki daga ranar 1 ga watan Yulin shekarar 2023 a matakin gwamnatin na janye tallafin da take biya kan kuɗin wutar. A yayin da BBC ta nemi jin ta bakin hukumar, mai magana da yawun hukumar Marshal Folasiyi ya bayyana cewa ba shi da umarnin yin magana akan batun. Bayan shirin gwamnatin na janye ƙarin kuɗin wutar, 'yan Najeriya da dama sun nuna rashin jin daɗin su akan matakin ƙarin, inda hakan zai haifar da ƙarin matsin tattalin arziki. Shugaban hukumar ta NLC ya buƙaci da gwamnatin ta haramta ƙarin kuɗin wutar. Idan ba a manta ba dai, a watan Mayun da ya gabata ne dai gwamnatin ta tarayya ta bayyana matakin janye tallafin man fetur, wanda hakan ya haifar da ƙaruwar farashin man fetur da sauran kayayyaki a faɗin ƙasa. Hukumar kula da bashi a Najeriya DMO ta gargaɗi gwamnatin tarayya akan ƙarin karɓo bashin kuɗi a wannan lokaci. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa hukumar ta buƙaci da shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya guji karɓo wa ƙasar bashi. Hukumar ta ƙara cewa ba ta goyi bayan ƙara karɓo bashi ba, cewa wato ƙara karɓo bashi, ganin cewa ƙarin kashi 73.5 na kuɗin shigar da ƙasar za ta samu a shekarar nan duk zai tafi ne a wajen biyan bashin da aka karɓo wa ƙasar. DMO ta bayyana cewa kason kuɗin shigar da ke tafiya a wajen biyan tsofaffin basukan ya yi yawa da bai wuce a sake karɓo wani bashin kuɗi ba. Hukumar ta kuma buƙaci gwamnatin ta tarayya da ta nemi hanyoyin da za ta bi wajen ganin ta ƙara samun kuɗin shiga a cikin lalitar Najeriya. DMO ta ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta iya karɓo bashin hankali, inda ta ce wajibi ne harajin da za a samu a kasafin kuɗin shekarar da muke ciki ya ƙaru. Hukumar ta bayyana cewa a hasashen da aka gudanar za a iya samun kuɗin shiga naira tiriliyan 10.49, inda ta ce sai gwamnatin ta samu abin da ya kai naira tiriliyan 15.5 sannan a iya ƙaro bashi. Jaridar Punch ta bayyana cewa bashin da ake bin Najeriya ya doshi naira tiriliyan 81, wanda hakan ya tilasta hukumar ta DMO jan hankalin gwamnatin da shugaba Tinubu kan gujewa sake karɓo bashin ƙasar.
A nan kuma, gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayar da umarnin gaggauta biyan ma'aikatan jihar albashin watan Yunin da muke ciki. Umarnin na zuwa ne a ranar Alhamis ta hannun sakataren yaɗa labaran gwamnan Abubakar Bawa cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Daga cikin waɗanda za a baiwa albashin ciki har da dukkanin 'yan fansho da ke jihar. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnatin jihar ta yi hakan ne domin baiwa ma'aikatan jihar da 'yan fansho damar gudanar da bukukuwan sallah babba cikin walwala da jin daɗi. Gwamnan ya kuma tabbatarwa da ma'aikatan jihar aniyar gwamnatinsa na farfaɗo da martabar ma'aikata ta hanyar tabbatar da jin daɗinsu da walwalarsu a kowane lokaci. Gwamnan ya buƙaci ma'aikatan da za su da su kiyaye lokuta, gaskiya da kuma sadaukarwa a wajen ayyukansu. Kazalika ya yi kira ga dukkanin mutanen jihar da su ci gaba da yi wa gwamnatin jihar addu'a domin ganin ta samu nasarar biyan buƙatun da wato da ta ɗaukar musu alƙawari. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Kuna shagon Hassan Mai Sauti da ke kasuwar Beirut, Kano, upstairs GAB Plaza. Muna sai da kayayyakin waya kamar punch na waya da glasses na waya da AirPod da smartwatch da sauran kayayyaki. Muna abokan kasuwanci a ƙasashe da dama ma irin na Afirka kamar Kamaru, Chad da Nijar da sauransu. Da kuma nan garuruwan mu na arewa kamar irin su Maiduguri da kuma kamar irin su Maiduguri da Yola da Bauchi, ragowar dai garuruwa dai na arewa da sauransu muna hulɗoɗin kasuwanci da su.
Ku kayan naku ɗaiɗai ne ko sari?
A mu sari muke bayarwa a nan. Sannan kuma muna ɗan yin retail ɗin ma idan mutum ya yana buƙata za a ba shi guda ɗaya, amma dai mu especially dai mun ba da sari gaskiya. A muna tarbar su ƙwarai da gaske, sannan kuma muna musu san barka da irin yadda suke ba mu gudunmawa da support akan harkar kasuwancin mu na yau da kullum.
To a ina za a same ka?
A kasuwar Beirut GAB Plaza, shago mai lamba 34.
Number waya.
090 60 14 3281.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta bayyana cewa ta gano wasu shirye-shiryen wasu ɓata gari na kai hare-hare a wasu guraren bauta da filayen wasanni da wasu gurare a lokutan bukukuwan babbar sallah. Mai magana da yawun hukumar Peter Afunanya shine ya tabbatar da hakan, inda ya yi kira ga masu manyan shaguna da su ƙara sanya idanu a wannan lokutan da muke ciki. Afunanya ya ce jami'an tsaron DSS da 'yan sanda da jami'an soji ne suka samu nasarar gano shirin tare da gano wasu makaman a tare da wato gano wasu makaman IED na masu tashi. Afunanya ya yi kira ga jama'a da su yi gaggauta sanar da jami'an tsaro da zarar sun haɗu da mutanen da ba su yarda da su ba. Hukumar ta kuma buƙaci mutane da su sanya idanu a yankunan su kafin bukukuwan sallah da kuma bayan shirin da jami'an suka gano cewa 'yan ta'adda na shirin kai hari a ɗakunan bauta da guraren shaƙatawa kafin sallah da kuma bayan sallar. Afunanya ya yi kira ga shugabanni da su kula da guraren taro, kasuwanni, shaguna da sauran gurare da su sanya idanu tare da samar da jami'an tsaro duk tare da sanarwar jami'an tsaro dukkan wani motsi da ba su yarda da shi ba. Hukumar ta ce za ta haɗa hannu da sauran jami'an tsaro da ke Najeriya domin ganin an daƙile yunƙurin 'yan ta'addan. A nan kuma, Majalisar Dokokin Jihar Plateau ta amincewa gwamnan jihar da ya karɓo bashin naira biliyan 15. Majalisar ta amincewa gwamnan ne a yayin zaman majalisar da ya gudana a ranar Alhamis. Wasiƙar neman amincewar da gwamnan ya aikewa da majalisar ta nuna cewa kuɗin bashin da zai karɓo zai yi amfani da su ne wajen biyan albashin ma'aikata da kuma siyo kayan noma a jihar. A yayin zaman majalisar, kakakin majalisar Honorable Meto Sule ne ya karanto wasiƙar da gwamnan ya aike ga sauran mambobin majalisar domin su amince masa da ya karɓo bashin. Gwamnan ya yi bayanin cewa ma'aikata a jihar na bin gwamnati bashin naira.
Wato bashin da ya kai naira biliyan 11. Jam'iyyar PDP reshen jihar Benue ta mayarwa da gwamnan jihar martani akan matakin da ya ɗauka na dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi 23 a jihar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Majalisar Dokokin Jihar ce ta dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin domin bayar da isasshiyar damar gudanar da bincike akan zargin da sama da faɗi da wasu kuɗaɗe. Mai magana da yawun jam'iyyar ta PDP, Bemba Lotiyam, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce Gwamna Aliyam da matai da majalisar ƙarƙashin jagorancin APC duk sun shiga cikin ruɗani. Kakakin ya ce gwamnan jihar, wanda ya aike da saƙon dakatarwar da shugabannin ƙananan hukumomi ga majalisar ta hannun shugaban ma'aikata, ya fake ne da sunan gudanar da bincike akan kuɗin shigar da waɗanda suka fita daga asusun ƙananan hukumomi daga watan Fabrairu zuwa Afrilun 2023. Ya nemi majalisar ta yi bincike kuma ta ba da shawarar da ta dace. Bayan aikewa da majalisar takardar dakatarwar, majalisar ta kafa wani kwamiti mai ɗauke da mutane uku wanda zai gudanar da bincike kuma su kawo mata bayanai cikin makonni 2. Kakakin na PDP ya ce matakin hakan ya saɓa wa umarnin kotu bayan haramtawa gwamnatin jihar dakatar da zaɓaɓɓun shugabanni a matakin ƙananan hukumomi. Sannan ya ce gwamnatin ba ta san komai ba, ballantana ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotun ta yanke. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran da Matashiya TV. A madadin etan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya tada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake mu kasance lafiya.